Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, daga cikin aljanunuwa da muke bada maganin su a wannan cibiya shine aljinar ashik. Shaidanin fa aljanin nan da kuke cewa namijin dare. Yan uwa, zaka ga an yi soyayya tsakanin miji da mata tun ana datsa ake soyayya kaman a cinye juna, amma abun mamaki da an yi auren ba shi tsawon shekara guda, wallahi wani auren da an yi shi ba shi wata 3, kaga inda ka san da tsananin soyayya ake, yanzu ko muguwar gaba ake, a rasa yanda za a magance matsalar, a shiga dangi matsala ka ji ta murtike, kuma da auren ya mutu ba sai ka ji kuma wasu suke su kuma komawa suna masifar san junansu. Jinnal ashik, kai da jin sunan aka ce ishku, ƙauna, wai ai ƙaunarta suke ko ƙaunarsa suke, saboda haka ba za su so ya zauna da matarsa mutum ba. Maimakon tsinannu su je su auri 'yar uwarsu aljana, ko kuma ki je ki auri ɗan uwanki aljani, sai su aure ka su lalata ma zaman ka da matarka, su lalata miki zaman ki da mijinki, ko kuma i zamana babu wanda kika tsana ki gani an ba mijinki ba. Wannan su ne fa aljinul ashik. Suna da nau'ika kala kala, suka higa jikin mace, su higa mahaifarta. Wallahi wata ma ba take haifowa, wata ga katon ciki a babu cikin babu komai, wata ma dutse suka saka, wata ƙasa suka saka. Kai ko wacce muka yi wa aiki turin tarin ƙasa kamar shuri guda, muka ga ta fitsarin, mun ba ta wani magani tana ta fitsarin ƙasa har ta gama fitsarin da ƙasan nan gaba ɗaya ta al'aurata. Yan uwa, jinnil ashik ne fa suka sa mata wannan. Ku same mu a 070 30 94 5511 sai kun.